Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ɗan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So da fatan kowa yana lafiya, kuma da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So update ɗin namu na yau zai magana ne akan Time Farm. A duba da Time Farm, kamar yadda na muku bayani a wanda suke bibiyan mu a Telegram da TikTok, sun san da cewa na yi magana akan cewa za a yi fara hada-hadar voucher, wato hada-hadar siye da siyarwa na Time Farm a next week, wato sati mai zuwa insha Allah. Wanda kamar yadda na faɗa muku na ce mu ma insha Allah da zarar an buɗe siyan Time Farm, mu ma shirye muke da mu fara siya, sannan mu tura muku kuɗaɗen ku. A kamar yadda kuka sani, wasu za su ce listing ɗin Time Farm aka yi. A'a, ba listing ɗin Time Farm za a yi ba. Duk wanda ya mining na Notcoin a kwanaki ya san da cewa akwai wani tsari wanda aka fito da shi na voucher, wanda za ka iya tura ma ɗan uwanka voucher nan ya baka kuɗi, sannan ya siya ya baka kuɗi. So su ma Time Farm wannan tsarin ne suka kawo, wanda za ka iya sai da voucher ɗinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da ka sha wahala ba. Sai dai har yanzu ba mu san ya tsarin nasu na voucher yake ba, amma sun yi bayani a wani bayanin da ya fito a Telegram, a shafin na Telegram, inda suka yi bayani suka ce ga yadda zai kasance, amma ba wai sun yi bayani ba ne yadda za iya amount ɗin da kake da shi, iya amount ɗin da za ka saida ko menene kaza kaza. Ba su yi wannan maganan ba. Maganan da suka yi sun yi wasu maganganu ne can daban, amma insha Allah duk za ku ji a cikin wannan bidiyon. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. So tun ɗazu ma na so in sa bidiyon, duba da bana jin daɗi, a ban da lafiya sosai. So shi yasa ba ina ɗan mura sosai, so shi yasa ban samu na kawo bidiyon ba, amma cikin ikon Allah, alhamdulillah, na ji sauƙi. A yanzu zan kawo muku update. A kafin, kamar yadda na faɗa muku, kada ku mance da subscribing da liking da sharing. A sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section. So kamar yadda kuka sani, Time Farm mun daɗe muna yin sa kimanin kusan wata 5 kenan yanzu. A muna yin sa zuwa wata 4, wanda mining ne mai potential. Ina yawan maganar sa. I think a wannan channel ɗin na yi magana kusan su biyar akan Time Farm, wanda na yi bidiyo ya kai su biyar a Time Farm, wanda wannan ma ban san ko na nawa ba ne. So idan muka koma a group ɗinsu na Telegram, za mu ga posting ɗin da suka yi game da shi wannan P2P ɗin da za a buɗe, wato hada-hadar voucher kenan. A bayan an gama live da Time Farm a shekaran jiya kenan, a I think November 5 ne aka yi live da su. Bayan an gama live stream da su, a wurin live ɗinsu ne suka sanar da wannan cewa za su yi wannan, za a buɗe P2P, wanda sun daɗe da wannan maganan, amma kuma sun yi shiru daga baya, wanda hakan ma muna tunanin cewa a mutanen nan fa sun mance da mu. To ashe ba mantawa suka yi da mu ba, a suna nan suna shirye-shirye ne. A daga baya kuma aka zo a inda suka yi magana, kuka ji sun ce "highlighting from our live". Live ɗin da suka yi shine suke magana akai. To kamar yadda ku sani, ga inda suka yi magana akan internal second marketplace. Za a buɗe marketplace na second coming after the Microtask platform launch, yana nan zuwa bayan Microtask platform launch. Suka ce "buy and sell second direct in the app". Za a buɗe siya da siyarwa a na Time Farm. Ok, ya kamata in karanta muku update na farko kafin mu zo da wannan. Abu na farko inda suke cewa "launching in less than 2 weeks". Za su yi launching nan da 2 weeks masu zuwa. Kamar yadda kuka sani, sun ce za su yi listing a January, wanda za a buɗe hada-hadar ta a sai da voucher next week insha Allah. Suka ce "launching in less than will expand the Time Farm functionality with the game professional channel boost". Suka ce will expand, za su ƙara buɗaɗa functionality, wato ayyukan Time Farm da promotion da abubuwan da ya kamata su ƙara musu, channel boosting da wasu abubuwa, referrals, web traffic and more, designed to drive value into Time Farm and make second the centerpieces of our Web3 ecosystem. More update from our live. So wannan sun yi live jiya kenan, inda suke magana wannan abubuwan da suka yi magana a live kenan. Sun yi magana daman sun ɗan yi faɗa wasu abubuwa masu jan hankali, shine suke magana abubuwan da za su yi a live, suka yi a live, inda suka ce "internal second marketplace coming after the Microtask platform launch, buy and sell second directly in the app". Za a fara siya da siyarwar Time Farm a cikin application ɗinsu directly ba tare da ka tura ma wani ba. Kamar yadda kuka sani, nan suna nufin a cikin application ɗinsu za a buɗe wannan P2P ɗin ba tare da ka wato ainihin a tura ma wani ɗan uwanka ya siya ba. Sai dai amma gudun mistake da gudun scammers, kar ka yadda ka ce za ka sayar da kanka. Shawarar da zan baka, ka samu wani mentor naka ko wanda ka san ka yarda da shi, ka bashi ya saida ma. So kai tsaye, kada ku mance, masu so su shiga group ɗin mu, link yana description da comments na farko. Ku taɓa link, zai kai ku group ɗin mu. Insha Allah duk wani abu da ke faruwa dan sanar da ku. A inda suka ci gaba da cewa "Time is live on TON As time suka ce yanzu haka Time Farm yana kan TON blockchain. Abinda suke nufi kenan anan. We are exploring our exact integration option to enhance its utility. So inda suka ci gaba da cewa P2P exchange for buying and selling second scheduled for next week. Da su sun buɗe shi ne sai nan da sati na gaba, inda suke magana will be. Kamar da kuka sani, suka ce upcoming event, wannan su ne shirye-shiryen da ake yi a upcoming event, wanda suka ce P2P exchange for buying and selling second. Kamar da na faɗa muku, nan da sati ɗaya za a fara shi, scheduled for next week. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Suka ce will be backed by Time Farm revenues and buybacks. Suka ce hakan zai ƙara ma Time Farm wani revenue ta hanyar samun kuɗin shiga da buybacks suke magana. Suka ce strengthening the foundation of our ecosystem with reward through our app and microtask platform. Wannan suna magana ne akan yadda shi wannan tsarin zai ƙara ma Time Farm girma da kuma ecosystem ɗinsu gaba ɗaya, with reward through the app and microtask platform. Suka ce don't miss our next live, ku shirya don live ɗinsu na gaba domin samun update. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Idan muka koma cikin Time Farm, za mu ga maganganun da suka yi, za mu ga update ɗin da ya kamata mu sani a ciki. Idan muka zo, akwai ɓangaren tasks, wanda hakan zai taimaka maka wurin ka tara shi da yawa, duba da kun ga an kusa buɗewa, wanda next week za a fara transferring, kuma na san yawancin ku sai da naku za ku yi. Idan muka zo ɓangaren friends, inviting na da matuƙar amfani, ka ringa inviting ɗin mutane. Sannan idan muka zo ɓangaren activities, earning, shi ma akwai ɓangaren staking da ake yi, akwai kuma Oracle of Time. So ban san me yasa aka kulle Oracle of Time ɗin nan ba, amma dai staking na aiki har yanzu, za ka iya aiki da shi. Idan ka zo don staking, za ga an sa stake. Already dai kowa sai da ake staking. Idan ka zo staking, kar ka yadda ka sa 15 days ko 45 days. Duk staking da za ka yi, ka yi shi a duk staking da za ka yi, ka yi shi na 3 days. Idan ka yi staking na 3 days ya fi, sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, sai ka taɓa max amount ɗinka kenan da za ka yi staking, sai ka sa 25% ko 50% ko 75%. So wannan shine hanyar da ake yin staking cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Sai connecting na wallet, da wanda shi ma ya kamata kowa da kowa ya yi. Yawwa, kamar yadda ku sani, ɓangaren a clock akwai tsare-tsare kala-kala wanda za ka iya siyan agogo kala-kala. Kamar da kuke gani, gashi nan an tsara shi, za ka iya zuwa ka siya agogo duk wanda kake so. Amma shawarar da zan baku yanzu gaskiya, a wannan yanayin, kar kowa ya siya agogo, duba da an kusa gama Time Farm, ko kuma ce in ma za ka siya, ka siya ƙarami. Misali, in baka taɓa siyan agogo ba, ka siya irin na 1 million ko 2 million haka. Kar ka siya dai babba irin mai tsadan nan irin haka na can ƙarshe, saboda kar ka zo ka yi wari. Wannan shine. So kowa ya siya daidai da shi, kar ka siya babba gaskiya, saboda kun ga an kusa gamawa kuma lokaci ya matso. So wannan shi a na zo ƙarshen wannan bidiyon. A kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Wassalamu alaikum, ma haɗu a next video. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Wanda suke so su yi joining group ɗinmu, su taɓa link a description. Idan aka ce description, ana nufin kana taɓa kan rubutun bidiyo. Misali, na ce yadda ake kaza, ko na rubuta title na wannan bidiyon, sai ka yi click na kansa, za ka ga wasu bayanai a ƙasa. Da zarar ka ga bayanan nan, sai ka taɓa link, zai kai ka group ɗinmu na Telegram, ko ka je comment na farko, a nan ma za ka ga link ɗin insha Allah. Wassalamu alaikum, ma haɗu a next video.